Ahsan News.
Gwamnatin jihar Gombe ta amince da matakin ne bayan taron majalisar tsaro na musamman tare da manyan jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya domin nazarin sabbin ƙalubalen tsaro da faruwar wasu abubuwa masu tayar da hankali a jihar. Gwamnatin ta bayyana cewa haramcin zai fara aiki nan take, kuma zai ci gaba har sai an tsara harkar a ƙarƙashin shugabanci da kulawa ta musamman. A baya-bayan nan gwamnatin jihar ta ce ta sami rahotannin satar kayan more rayuwa da kuma lalata kayan gwamnati da na makarantu, waɗanda galibi suke shiga hannun masu sana'ar bola jari. Majalisar Tsaro ta nuna damuwa kan yadda rashin tsari da shugabanci na masu sana'ar ke haifar da wahalar sanya ido da kiyaye ayyukansu. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa nan gaba za a kafa kwamitin aiwatar da sa ido kan harkar domin tabbatar da bin doka a dukkan ƙananan hukumomi. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.
Ahsan News.